Lokacin da Italiya da Faransa suka ba Libya tunani 70 sa'a su buɗe ƙofar bahar don muhajirin su shiga Europe. Ba ku san da cewa nan tarko ne aka haɗa muku ba ko? To baran kai ka. Yanzu ga nan da bakin su Libyan suke gai. Suka ce aktar min 155,000 nafar muhajirin ya je shiga Italiya aka maido shi nan Libya. Ka san dalili? Tarko ne aka haɗa muku kuma kuka haɗa. Italiya da Faransa sun nemi kuɗi da ku sun samu. Libya sun nemi kuɗi da ku sun samu. Ka san ta ina? Lokacin da ana kame Libya, Italy, Faransa sun je sun zanna Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce ga ta hanyoyin da za su taimaka ma baƙaƙe wanda ake kama Libya. Ƙasashen duniya suka zabga masu miliyoyi don su zo su taimake ku. Su kuma da aka zabga masu miliyoyi don su canya wannan kuɗin suka haɗa plan da Libya. Plan inda suka haɗa guda ne. Shi Dubai ba zai ba hukumomin shi dama a tura mutane, a anshi kuɗin mutane daga mai 6,000, mai 7,000, a hauda jirgi a tura shi sai ya je shiga Italiya kuma su maido shi. Aka anshi kuɗin mutum 155,000, kowane daga cikinsu sai da ya bada daga mai 4,000 sai mai 5,000. Aka aza su cikin jirgin ruwa sun zai shiga Italy, ƙasar Faransa da ƙasar Italy da ƙasar Urdun da ƙasar Masar da ƙasar Libya suka kama wannan mutanen suka maido su Libya. Kun san dalili? Saboda su ci kuɗin da aka zuba musu Majalisar Ɗinkin Duniya don su taimaki masu gudun hijira na bahar. Kuma sun ci kuɗin nan kuma sun ci lalle. Shi yasa nake ce muku mutane har yanzu ba ku fahimci siyasar duniya ba. Kai ina kai rashin hankalin da za ka zauwa social media kana waɗi kana cewa Italiya ta buɗe ƙofar bahar wai ku shiga cikin ƙasar ta wai ku zanna wai. Ba ka da hankali ne. Duk ɗan gudun hijira guda wanda ke gidan ƙasar Libya, ka san irin kuɗaɗen da Majalisar Ɗinkin Duniya ke zuba mai wajen ci da shi? Duk ga yini tana zuba mai dolar 40 don ya ci abinci. Ina ake kai wannan kuɗin? Sai dai a baka santuba da hubza ka ci. Libya ke cin wannan kuɗin. A zuba muku kuɗi daga Europe don a cece ku. France da Italy su haɗa kai su canza wannan kuɗin. Da gwamnatin da bai ba su haɗa kai su canza wannan kuɗin. Duk baka san abin da ake ba. Neman mugun neman kuɗi ake da baƙar wata nan ƙasai. In ka je bahar ka ba da 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, wasu 8,000, wasu 30,000 a sa su Italy. A maido su. Sai ka ba da kuɗin ka je tsakiyar bara a maido ka a sa ka gidan kaso kuma a ƙara ansa kuɗinka. Kuma baicin kuɗin da aka ansa ka kuma kana can rubuta ga takarda Majalisar Ɗinkin Duniya kana nan kaso za ta zanƙi zubo ma kuɗi a cira ka cikin gidan kasan Libya. Amma ku har yanzu ba ku gane farfaganda wa ga mutanen ba. Ba ta yadda za a yi Turawa su ceci baƙi ko Laraba su ceci baƙi. Babu, sai an amfani za su yi da kai. Ka ji ko? Sai an amfani za su yi da kai. Ka sani ka ƙara sani. Mutane an ce kun ci kai sai ku ce ku ba ku ci kai ba. To wallahi kun ma kanku gurguwar shawara. Italy, Libya, Faransa ba ta yadda za su taimake ku. Ba ta yadda za su buɗe ƙohoyinsu shara ta shiga ƙasarsu. Don saboda sun ɗauke ku shara ba ku san aikin da kuke ba.
A tukun deji yadda take kasancewa, wato Balarabe da kuma dai fari wanda ba zai taɓa so wato baƙin mutum ba, haka abin yake. An riga an cusa musu wannan abin a cikin zuciya. Baƙaƙe ba su mayar da mu wasu komai ba, su ya kamata mutanen mu su hankalta su san irin abubuwan da ya kamata su yi. In ma bacci suke yi su farka, lokaci yayi da za su farka. Allah ya samu dace, amin summa amin.